Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen tashar HK Online TV, musamman masu kallonmu a wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanku da shigowa wannan fili na mu kyautata karatun Alkur'ani mai girma, wanda yake zo muku a kowane sati daidai wannan lokaci daga wannan tasha ta HK Online TV. Kuma shiri ne wanda ita wannan hukumar gidan talabishin ta ɗauki nauyin kawo muku domin ku da iyalanku a matsayin wata gudunmuwa domin ku gyara kuma ku kyautata a karanta Alkur'ani mai girma. Kuma shirin yana zo muku ne tare da babban malamin shiri a Sheikh Imamu Samu Adamu Bakori. Sheikh, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na masu kallonmu, yau shine majalisi na biyar, wanda kuma a majalisi na baya da ya wuce a malam ya karanta mana a ƙarshen suratu Annaba da kuma wani ɓangare na suratun Nazi'at. Kuma insha Allahu yau shirin zai dasa kuma zai ci gaba. Kafin na gabatar muku da malam domin a ci gaba da shan karatu, ina fatan dai kun shirya, kuma shirin yana nan a tsarinsa na a karan farko malam zai mana karatu kuma zai bibi abin da ya karanta ta hanyar fitar mana da hukunce-hukunce da ƙa'idoji na karatu domin mu gyara ga baki ɗaya. Sana a ƙarshe bayan malam ya ƙarƙare, insha Allah za mu ba ku dama mu buɗe lambar wayan mu domin ku kira kuma ku shigo cikin wannan majalisi na mu kyauta karatu, ku yi karatu domin a gyara muku ko kuma ku ba da gudunmuwa. Insha Allah ina farin cikin gabatar muku da malam. Masu kallo da saurare na nan da na gida kuma sun shirya suna sauraron darasi ya fara.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ɗan uwa na gida da ma waɗanda muke tare da su a nan da masu kallon mu a ko'ina muke, ina mu gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Jamilu ya faɗa, wannan shine darasi na biyar, kuma insha Allahu za mu ci gaba kamar yadda aka saba, shine karanta feji guda na Alkur'ani, sai kuma yin bayani na abin da aka karanta da ci gaba daga inda aka tsaya na bayanin abin da aka karanta din. Har yanzu dai muna nan fejin ainihin ƙarshen suratun Naba, wanda ya haɗa da kuma farkon suratun Nazi'at. Za mu ci gaba insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. To alhamdulillah, nan ne ƙarshen shafi, kuma in ba manta ba a satin da ya gabata mun tsaya ne akan aya ta ainihin 36 a cikin suratul Naba. Ita ce jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Yau za mu tashi bayani kan fadar Allah maɗaukakin sarki, rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Rabbis samawati, rabbi za a ga akai harafin ra wanda yake da wasali sama, za a kawarara shi, rabbis samawati. Sannan gaba akwai sin, shi ma kuma zai zama samawati, ba samawati ba, ba kuma samawati ba. Rabbi sa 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 sa, kada a kaurara kuma kada a maida shi ya zamanto harafin tha wanda ake fiddo mahalshi. Wal ardi, wal ardi, shi ma a ɗaura lam kamar yadda muka saba fiɗi, da inda lam ta zo ɗaurara a ɗaure ta a riƙe ta katakam. Wal ardi, kada ka ce wala ardi, wal ardi, wal ardi. Sannan kuma ya zamanto lam ɗin ta fito ƙarara, alhamzan ma ta fito ƙarara, kada ya zamanto an shigar da alhamzai ta shige cikin ainihin lam ɗin, ya zamanto ba a jin ta kwata-kwata. Wanda wani hukunci ne a wata riwayan, wannan masu karatun Warshu sun sani cewa wal ardi ana yin naqalu harakatil hamza, za a ce wal ard, a ɗauke ainihin ita alhamzai dukkanta a maida ma ainihin abin nan, a maida harakarta a wasalinta, a maida ta kan harafin da ya zo kafinta, shine harafin da ke da ɗauri na kafinta. Ita kuma alhamzai ta zamanto ba za a ji ta ba kwata-kwata. Saboda haka sai zamanto rabbis samawati wal ard, wal ard. Sannan akwai ra wadda take tsakiya tsakanin alhamza da harafin dad, za mu ganta ɗaurara ce, ita ma sai aka warara ta saboda ta biyo harafi mai wasali sama. Wal ard, wal ard, yawa. Sannan sai harafin dad, Harafin dad yana da wata sifa ta istitala. Bayan yana da kauri, to akwai sifar da ake ce mai istitala. Istitala shine a furuci kaɗan tsaya akan wannan harafin, kaɗan ja shi kaɗan. Maimakon ka ce wal ard kawai ka wuce, a wal ard kaɗan riƙe shi, wal ard, yawwa, wannan kenan. Sai Allah ya ce wa ma bainahuma ar-rahman, wa ma bainahuma ar-rahman. Wannan ar-rahman din ita ma za a kaurara harafin ra saboda ra'un ce mai wasali sama. Ar-rahman, harafin ha ba harafin ha babba ba ne, harafin ha karama ne. Sannan kuma yana da ɗauri ne, ba kuma yana da wasali sama ba. Kenan ba zan ce wa ma bainahuma ar-rahman, kaga ban hiddo harafin ha din ba. Sannan kuma ba zan ce wa ma bainahuma ar-rahman, na hiddo ha din amma na sa mata kuma fataha, sai dai in daure ta ita ha din. Wa ma bainahuma ar-rahman, wannan kenan. Gaba Allah ya ce la yamlikuna minhu khitaba. La yam yam, wannan harafin mim din izhari ne na mim wadda take mai ɗauri. Kawai ba wani abu ke da wahala ciki ba, illa iyaka kawai labbanka guda biyu ka riƙe, ka rihe su. Da ka rihe labbanka guda biyu, kakka saki, kawai shikenan ka yi hidi mim, sai ka hidi harafin da ke gaba. Kaga la yam, shikenan na hide shi. La yam, sai in hidi na gaba. La yamlikuna, la yamlikuna, la yamlikuna minhu khitaba. Khitaba, nan wurin za a ce khi ba ki ba. Da yawa suna hidinta a matsayin kaf, ana cewa kitaba. To wasu ma zaka ji a islamiyya akwai yaran da zaka ji kitaba ma ake cewa. La yamlikuna minhu khita, khi kamar zaka yi kaki, kha, khi, khu, sannan ta, khi, ta, ta, kaka ce khida, kaka ce kuma kita, duka ba harafin ta ba ne ba. Harafin ta wanda ke cikin Alkur'ani shine khita, khitaba. Sai gaba Allah ya ce yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa. Yawma yaqumu ar-ruhu, ga harafin ra nan wanda ke da ainihin rufu'a ko in ce dhamma. Yawma yaqumu ar-ruhu, ruhu, nan ma wajen ruhu shi ma a hiddo ha, ha, hi, hu, ruhu, ruhu. Kaka ce ruhu, ruhu, ka sanya harafin ha babba kenan ko, maimakon ruhu. Yawma yaqumu ruhu, sannan wal mala'ikatu saffa. Wal nan ma ga lam a daure ta, wal ma, wal mala'ikatu saffa. Sannan ga harafin ainihin alhamza, sannan kuma bayan shi ko kuma kafin harafin alhamza na an samu alif na maddi, alif na ja, to dole za a ja wannan madda. Ita ce muka ci muke ce ma maddul wajibul muttasil. Mun hide ta baya tafi a ƙirga. Wal mala'ikatu, mala'ikatu, wannan madda ba zaɓi ba ke gare ta, ita dole ne a jata. Alal akalli sai ka ja ta harka huɗu ko kuma harka biyar. Wal mala'ikatu saffa, saffa, kada ka ce saffa. In ka ce saffa ka yi amfani da harafin sin, sai dai saffa ka kaurara, saffa, saffa. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa, saffa. To nan mun ce saffa saboda me? Saboda tsayawa muka yi. Amma a rubuce in mun diba za mu ga tanwini ne na ainihin wasali sama, ma'ana wasulla biyu ne a sama, shine tanwini fatha kenan. To idan za a tsaya kan tanwini fatha, dole ne ka tsaya akan maddi, dole ne ka tsaya akan maddi, ma'ana za ka yi tsaya akan maddi, ba za ka ce soffan ba, ka tsaya. A ka'ida ta karatun Alkur'ani za ka tsaya ne akan maddi harka biyu, soffa, sai in za ka wuce ne za a ji wannan fan ɗin, wannan nun ɗin ta tanwini, sai in za ka wuce ne za a ji ta. To a nan ma kuma ba za a ji ta ba, saboda mi? Saboda harafin da ke gabanta harafi ne na lam, shi kuma lam wannan nun ɗin shigewa take ciki, ba a jin komi nata saboda idgham ne kamil. Kenan idan zan wuce ko zan tsaya ko zan wuce, ba za a ji nun ɗin ba. In zan tsaya zan tsaya da maddi, in zan wuce kuma zan wuce da Idghami ne, zan shigar da ita nun ɗin cikin harafin lam, lam kawai zan ji. Kenan in zan wuce, ko kuma bari mu fara da tsayawa. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa. Kaga na tsaya kenan, kaga ba a ji na ce saffan ba ko? To in zan wuce shi ma yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun, saffan la yatakallamun. Ba zan ce saffan la yatakallamuna, a'a, saboda lam ce gaba. To kuma ka'ida shine nan a shigar da wannan sautin na nun din, ita nun din saffan din, a shigar da ita cikin min cikin harafin lam. Kuma nan ba gunna, saboda idgham ne kamil, cikakken idgami ne, babu gunna. Nun din bacewa take baki ɗaya, ba za a ji sautin nun din ba, za a ji kuma sifar ta nun din ba, wadda ita ce gunna, za a shigar da ita. Shi yasa ya zama idgham kamil, an kwashe harafin nun din duka an saka shi cikin harafin lam, ba a jin komai sai ita lam din. Saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman. Illa man adhina, nan ma ga harafin nun wadda take mai ɗauri, wadda muke ce nun sakina ko? Gaba kuma sai aka samu harafin mai harafin alhamza. So kaga mun samu harafin izhari. Dama harufin izhari guda shida ne, duk in suka zo gaban nun, to ita nun ɗin nan za a hiddo ta ƙarara, ba za a shigar da ita ba, ba za a ɓoye ta ba, za a hiddo ta ƙarara. Kaga nan cewa la yatakallamuna illa man, an ji nun ko? Man adhina lahu Rahman, illa man adhina, man adhina. Harufan izhari mun ce guda nawa ne? Guda shida ko? Su ne duk in an samu harafin alhamza, shine kamar wannan misalin da kamar wannan aya man adhina, kaga harafin alhamza ya zo gaban mi, gaban ita harafin nun wadda take ɗaurara, to za a hiddo nun ɗin ƙarara. Sannan akwai harafin ha babba, ha kenan, shi ma harafin izhari ne. Sannan akwai harafin ain, ain wanda shi ma harafin izhari ne. Akwai harafin ha, ha, ha. Sannan kuma akwai harafin ghain, gha, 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 wanda ke fitowa daga can ƙarshen ainihin halshe, farkon makoshi. Sannan akwai harafin kha, kha, kha. Dukkan waɗannan haruffan kowane irin wasali suka zo da shi, sawa'un wasali sama, wasali ƙasa, da ko rufu'a ce, to dukkansu za in dai sun zo gaban harafin nun mai ɗauri, to za a fiddo nun ɗin nan ƙarar ajita, ba za a shigar da ita ba, za a ɓoye ta ba. To kaga nan ya ce la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman. To lahu ar-rahmanu ga harafin ra, kamar yadda muka sha fiɗi, duk inda ra take mai fatha, ma'ana wasali sama, to za a kaurara ta. Illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Wa qala, kada ka ce wa qala, ma'ana ka kaurar harafin wa, sai dai wa, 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 saboda harafin wa bai da kauri, amma harafin qaf yana da kauri, yana daga cikin harufa guda bakwai masu kauri daga cikin huruful hijaiyya. Sannan ainihin wa qala sawaba, nan ma ga wata wawu na ita ma ta shiga tsakiya, ko kuma in ce ta zo gaban harafin sad. Sad kuma shi ma yana daga cikin harufa masu kauri. Harufan da ke da kauri guda bakwai ne, sai kuma haruffan da wani lokaci su yi kauri, wani lokaci ba su da kauri. To dukkansu idan suka haɗu da harafin da ke da abin nan bai da kauri, to i ƙoƙari a bambance, a yi ƙoƙari a rarrabe, a yi ƙoƙari a hidda harafi mara kauri ya fita ba tare da kauri ba, kada harafin nan mai kauri ya rinjaye shi. Kamar wannan sawa, sawa, da yawa makaranta ko kuma masu koyon karatu zaka ji suna cewa wa qala sawaba, kaga an kaurara shi ma harafin wawu din, amma shi nan wurin a hidda harafin sad yana da kauri, harafin kuma waw shi ma baya da kauri. Kaga wa qala sawaba, sawaba, ba tare da an kaurara shi ba. Harufan da ke da kauri guda bakwai da muka ce akwai harafin kha, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, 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 ko? Sannan akwai harafin sad, sad, sad. Sannan akwai harafin dad, uku kenan ko? Kaga sannan akwai harafin ta, Akwai harafin ta, akwai huɗu kenan, akwai harafin dha, akwai harafin dha, biyar kenan ko? To muna neman guda biyu ko? Sannan akwai harafin ghain, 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 shi ma yana da kauri. Sannan akwai harafin qaf, shi ma yana da kauri. Waɗannan harufan guda bakwai da muka hidi, duk inda suka samu suna da kauri, duk inda suka samu, saboda suna da sifar da ke tare da su, ko da yaushe sifa ce ta kauri, za a kaurara su. To kada ƙoƙarin kaurara su ka kuma danna wanda baya da kauri, tunda su suna da ƙiba, kada a samu mai ƙiba ya murgino ya danna wanda ƙiba ya ƙiba ya rinjaye su. To sannan akwai harufa guda biyu waɗanda su ma suna da ainihin, ko kuma in ce guda uku, suna zuwa da kauri wani lokaci, wani lokaci kuma ba su zuwa da kauri, kamar harafin ra, kamar yadda muke ta bayani, akwai inda za mu ce tana da kauri, akwai inda za mu ce ba ta da kauri, shine. Sannan akwai harafin lam, amma wadda kawai ta zo a cikin suna na Allah, kamar Allahu, wannan la ɗin, akwai kuma kamar misalin Allahumma. To dukkan wannan lam ɗin, duk inda ka same ta, ita ma akwai inda ake sirara ta, akwai kuma inda ake kawarra ta. Ya zo daidai da ka'idar da ta zo, ko kuma wada'i da yanayin da ta zo a cikin karatu. Akwai wayannan ka'idojin, insha Allah muna tafiya za mu yi ta bayani a kansu. To sai harafin alif, shi kuma harafin alif shi kuma dama biye yake, shine wanda suke ce ma aluja ko? To aluja shi kuma dama kullum biye yake, kullum biye yake, shine alif na maddi. Idan ya zo a gaban harafi, to ana diba harafin da ke kahin shi. Idan harafin da ke kafin shi ya zama mara kauri, to shi ma wannan alif din ba za a kaurara shi ba. Yanzu nan kaga cewa kai la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qa, kaga ka ja alif ko? Kaga ka ja shi ka ce wa qa, shi ma kanta ita jan, shi ma ka kaurara jan. Yanzu ba za ka ce wa qa, in ka ce wa qala, to kaga nan wurin shi alif din ka sirara shi, alhali harafin da ya zo kusa da shi kuma ya zo gaban shi kuma mai kauri ne. Amma can baya da ya ce illa man adina lahu Rahman, kaga man, saboda min ba ta da kauri, shi ma sai alif din sai ya bi ta, sai ya zama bai da kauri, shi ma sai ya zama man. Ba a ce la yatakallamuna illa man adina lahu Rahman, kaga nan wurin ka kaurara mim kuma ka kaurara mim, shi ma alif din tare da ita. An gane? To saboda haka wannan su ne. To a kiyaye waɗannan, insha Allah za mu ci gaba da bayani kan harufa masu kauri da harufa wanda ba su da kauri. To sai Allah subhanahu wataala ya ce zalikal yawmul haqq. Can baya kaga mun ce wa qala sawaba, to irin wancan ne saffa, shi ma an diba za a ga wasali sama ne kuma tanwini ne, har wasulla ne guda biyu na fatha. To sai Allah ce zalikal yawmul haqq. Zalika, zalika, za, harafin zal, kada a ce zalikal yawmul haqq. In ka ce za, to ka cire zal ka sa zai. An gane? Ka sa zai kenan. Zalikal yawmul haqq, nan ma ga harafin lam sai a daure shi. Kada a ce zalikal yawmul haqq, kada a sakai a ce zalikal, zalikal, a riƙe shi. Zalikal yawmul haqq. To sannan sai al haqq. Na farko dai ha ta fito siririya. Da yawa muna kuskure dalilin harafin qaf sai a hiddo ta da kauri, sai a ce zalikal yawmul haqq, haqq, kaga ita ma ka kaurara ta. To saboda haka, saboda wai qaf yana da kauri, sai ga mutum ya abin nan ɗinsu, ya haɗe su duka ya kaurara. Ta zamanto an hidda ta daban, an hidda kuma qaf daban. Zalikal yawmul haqq. In ka lura da bakina ma za ka ga ha, yadda na hidi ha daban da yadda na hidi qa daban. Zalikal yawmul haqq, ha, zalikal yawmul haqq. Sannan harafin qaf ɗin nan an lura yana da shadda. To kaga harafin shadda qaf yana daga cikin harufa na qalqala kamar yadda muka yi bayani, kuma nan ga yana da shadda kuma an tsaya kan shi. Wannan shine malamai suka ce shine a'la maratibul alqalqala, shi yafi kowane ƙarhi da girma, shi yafi kowane tsanani a wurin qalqala. An gane? Wajen maratib na qalqala wannan shine ƙarshe.
Shine daraja ta ƙarshe, ko kuma in ce daraja ta ainihin daga ita babu wata, babu wanda ya fi shi ƙarfi, saboda shadda ce kuma aka tsaya a kai. To duk inda muka ga shadda, malamai suka ce harafi biyu ne a haɗa wuri guda. Harafin farko mai ɗauri ne, na biyu kuma mai wasali ne. Dan yanzu haqqo, yanzu da zaka warware ita qaf ɗin, ka ɗauki qaf ta farko ka sa mata ɗauri, ta biyu kuma ka sa mata wasali, zai baka nafsin furuci ne. Haqqo, dhalikal yawmul haqq, ka gani zai baka nafsin furuci. To amma sai aka ce to tunda an tsaya kanta, to shi kuma ita kuma kalkala dama ana yi ma harafi mai ɗauri ne. To yanzu nan kenan an tsaya akan ɗauri biyu. An fahimta? Mun ce harafin harko mai mine ne? Na biyu mai wasali ko? To mai wasalin nan kuma za a tsaya kan shi. Shi kuma da me za a tsaya kan shi? Shi ma da ɗauri za a tsaya kan shi. To kaga ya zama ɗauri biyu kenan, da wannan na farko da wannan na biyu. To shi yasa nan ana so ka bambance tsakanin qaf wadda take da shadda da kuma wadda ba ta da shadda, wadda kawai wasali ɗaya gare ta. An gane, babu shadda kanta. Misali a ce haq, wannan tana da wasali, rufu'a ce kaɗai samanta. Kenan za zai zama zalikal yawmul haqu, ko zalikal yawmul haqu faman sha'a. Misali ne nake bada, ba haka karatun yake ba. Kaga nan tana da mi? Tana da kawai wasali ɗaya, ma'ana rufu'a kaɗai gare ta a sama, ko? To a nan in na zo yin kalkalar ta zan tsaya kanta, kaga ɗauri ɗaya zan yi kenan, zai zama zalikal yawmul haqu, haqu shikenan wasali da. To amma tunda wasali biyu garan saboda wancan shaddai, to sai na nuna ina da wasali biyu, sai na haɗu wannan na farkon kuma in tsaya akan na biyu, na biyun kuma in mai kalkala. To shi ya sanya zalikal yawmul haqq, kaga wannan tsaya da na haq na haɗe na farko, na biyu kuma na tsaya kan shi da ɗauri kuma na yi na kuma yi mai kalkala. Zalikal yawmul haqq, ba zan ce zalikal yawmul haqq, akwai bambanci tsakani kenan. Wannan na biyun kaga kamar na ba da wasali guda kenan. Sai Allah ya ce faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Faman sha'a, akwai ainihin ikhfa'i, ikhfa'ul haqiqi, ga nuna sakina gaba ga harafin shin, shin kuma tana daga cikin harufa na ikhfa'i, ikhfa'ul haqiqi. Za a ce faman sha'a, faman sha'a, ba za a ce faman sha'a ba, kuma ba za a ce faman sha'a ba, a faman sha'a. Sannan gaba ga maddi irin waccan dai da muka yi bayani kan tamaddul wajibul muttasil, ita ma za a ja ta wujuban. Sannan sai Allah ce faman sha'a ta kha dha, kaga ta kha dha, faman sha'a ta kha dha. Ka fahimci abin da nake? Tsakiya akwai harafi mai kauri ko? Farko akwai harafi na a, sannan kuma ya taɓo mi harafin ta, sha'a ta, dukkansu ba su da kauri. Amma bayan ta sai aka samu harafi mai kauri kha, bayan kha kuma sai aka samu harafi mai mara kauri, siririn harafi. To idan baka yi da gaske ba nan wurin duk sai ka buge su ka kaurara su. Misali kaga zaka ji wasu suna cewa faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba, kaga an kaurara ta, an kaurara kha, an kaurara za. To ko kuma wani kaji ya ba da kha da za ya bata, ya ba su haƙƙin su, amma ta ta shiga rububi. Faman sha'a ittakhadha ila rabta, maimakon ta, saboda haka sai ka bambance, tunda ta zo to sai a bambance. Faman sha'a takhadha, faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Ra ga harafin ra nan shi ma mai wasali sama za a kawar shi. Ma'aba, shi ma ma'aba ga madda nan. Wannan maddai tun daga wadda muka fara magana kanta kusan ma za mu ga duka ainihin Wannan shahin duka da wannan madda yake karewa. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wa la kidhaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا شيماكو لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Wannan ita ake ce maddul iwad. Maimakon a hidi tanwinin a ce ainihin sawaban, saffan, ma'aban, to sai aka cire tanwinin sai aka kawo maddi maimakon shi. Shi yasa ake ce mashi maddul iwad, ai iwadun an tanwin kenan, ma'ana an kawo makwafin tanwini, maimakon a hidi nun sai aka kawo madda a wurin. To sai aya ta ƙarshe Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariba. Inna nun mushaddada muka ce hukuncin ta ai mata gunna ko inna al-gunna ko inna, sannan inna anzarnakum. Zamu ga nan wurin inna kalma ce, amma ƙarshen ta kalmai mun kare da ja ko, sannan anzarnakum ita ma wata kalma ce, amma farkonta ya fara da mi, da alhamza. To nan kenan kaga akwai, za ka ga ma akwai alamar ja a wurin. To wannan jan shine muke ce ma maddul ja'iz al-munfasil, ma'ana ita madda ce ta ja'izi, ba dole bane ba, saboda munfasil ce, harafin madda yana nan cikin wannan kalmar, alhamza kuma tana nan farkon wannan kalmar. To saboda haka nan ba dole bane ka ja, kaga dama ka ja ta harka biyu, kaga dama ka ja ta harka huɗu ko biyar. To amma ka sani idan ka fara karatu da ka ƙi janta, to haka za ka ci gaba da karatunka kuma. Ba a so wani wuri ka ja wani wuri ka batta, an gane? Idan kuma ka fara ja an so kuma ka ci gaba kai ta ja, a dole ka da salo. Dama in dai zaka fara kawai ka samu zuciyarka to ba zan ja wannan madda ba, harka biyu kawai zan mata. To duk inda ka ci karo da ita harka biyu zaka yi, ko kuma zan ja wannan maddai, to duk inda ka ci karo da ita zaka ja ta. Sabanin ita waccan da muke magana wajib, ita wajibul muttasil baka da zabi, an gane? To sai Allah ce inna anzarnakum, nan ma ga harafin ainihin nun as-sakina, gaba kuma ga harafin zal. Zal ɗin nan kuma tana daga cikin harufa na ikhfa'i al-haqiqi, saboda haka nan za a ikhfa'i, kuma akwai gunna, za a ce inna anzarnakum, sannan gaban harafin zal akwai harafin ra daurare, wanda zal din tana da fatha. Mun ce ka'ida ita ce idan harafi ainihin harafin ra mai ɗauri ta biyo harafi mai fatha a bayanta ko mai dhamma ko rufa a baya, to za ya zamanto mi, za a yi mi, za a ɗaure wannan ainihin, za a kaurara wannan harafin. Inna anzarnakum azaban qariba, anzarnakum a kum a, nan kuma za a hiddo mim karara a jita, saboda gaba harafin izhari ne, izharu shafau kenan. Kum a za a ainihin hiddo mim sosai. Inna anzarnakum azaban qariba, sannan azaban qa ga harafin ainihin ga tanwini nan, sannan gaba ga harafin qaf, qaf kuma tana daga cikin haruffa na ikhfa'i, sannan sai a nan za a yi ikhfa'i. Amma a kula, wannan ikhfa'in ba kamar anzarnakum bane ba, shi nan sai an kaurara gunnai. Anzarnakum kaga ba mu kaurara ba, an gane? To wannan sai an kaurara ita wannan gunnai, ba kuma iri ɗaya ne ba da wancan shi ma da muka bada na faman sha'a, shi ma kaga nan ba mu kaurara ba. Me yasa za a kaurara gunna a nan wurin? Abin da yasa za a kaurara gunna saboda harafin qaf, kamar yadda muka yi magana, yana cikin wannan haruffan bakwai masu kauri. To kuma nan ikhfa'in nun sakina za a wurin wannan harafin, to saboda haka sai an yi mi a ikhfa'in kai ikhfa'in nunin ta tanwini ita za a yi ikhfa'i a nan. To saboda haka saboda wannan harafin na qaf yana da kauri, to ita ma Gunnar da za a wurin ita ma za a kaurara ta. Kenan zan zai zama inna anzarnakum azaban qariba, azaban qariba. Za a ji na kaurara ita gunnan lokacin da zan yi ta. Sannan gaba sai Allah ya ce azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadah. Kaga qariban yawma, qariban yawma, kaga idghami ne wannan, amma idghami wanda yake na ƙasashe saboda na yi gunna. Qariban yawma, ba a ji na hidin nun din ba ta tanwini, amma kuma an ji gunna, to shi ya nakasa wannan ainihin idgham. Yawma yanzuru, yanzuru shi ma nan wurin tunda harafin dha harafi ne na ikhfa'ul haqiqi, sannan ga nun sakina ta zo kafin shi, to za a kaurara wannan ikhfa din, nunin din, ko kuma in ce gunna ta ikhfa'in za a kaurara ta. Maimakon ka ce yawma yanzuru ba ma daɗi ko, sai ka kaurara ainihin wannan gunnan ka ce yawma yanzuru, yanzuru, ka kaurara ta. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah. Mar'u nan ma ran ita ma za a kaurara saboda ta biyo harafi mai ainihin wasali sama, ta biyo fatha kenan ko. Ma qaddamat yadah, ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Wa yaqulu al-kafiru, a daure lam ta al-kafiru, kada a ce wa yaqulu al-kafiru, a wa yaqulu al-kafiru, wa yaqulu al-kafiru. Sannan wannan ainihin raɗin ita ma za a kaurara ta, ba za a ce kafiru, a sai dai kafiru, a kaurara wannan raɗin saboda tana da me independent ce ita, ma'ana tana da wasali na rufu'a a kanta. Me yasan ya sake za a kaurara ta? Saboda tana da wasali na rufu'a a kanta. Sannan a ruwayan Hafs idan ko da kasra ta biyo ta ba za a sirara ta ba, sabanin ainihin riwayan Warsh, shi za a sirara ne saboda abin nan kasra ta biyo ta a baya. Sai ce kafiru ya laitani kuntu, kuntu ga ikhfa'i nan shi ma irin wancan da muka yi bayani, ta ta zo gaban nuna sakina, ta in kuma tana daga cikin harufa na ikhfa'ul haqiqi, sai ai ikhfa'i da gunna kuma. Kuntu, kuntu turaba, kuntu turaba, nan wurin tu tu guda biyu, kuntu sannan kuma turaba, yawa kuntu turaba, turaba. Wannan rawa din shi ma ita ma za a ainihin kaurara ta saboda tana da wasali sama. Sannan kuma turaba za a tsaya akan madda, shine maddul iwad. Insha Allah wannan za mu tsaya da sharhin wannan bayanai na ahkamu tilawa na wannan sura, kuma mun gama suratul Naba. Mun zo rana ainihin sati na gaba in Allah ya kai rayuwarmu ko darasi na gaba, za mu ɗora daga farkon suratul Nazi'at. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Masu kallon mu, mun sha karatu kuma daga dukkan alamu an fa'idantu kuma an ji daɗin wannan karatu da malam yi da kuma bayanai da ya yi na hukunce-hukunce da ƙa'idojin wannan karatu. A daidai wannan lokaci ne za mu buɗe lamba ta wayan mu domin ku shigo cikin wannan shiri ku ba da gudunmuwarku, ko dai ku karatu malam ya ji ya saurara, ko kuma ku yi tsokaci ko ba da shawarwari a kan gudanar wannan karatu domin mu inganta shi. Kafin masu kallon mu malam su kila kirawo, malam akwai ita abin da kake yawan faɗan nan, ita madda madda madda. Ita malam madda yaren larabci ne, me ma'anar ta madda?
To madda a larabci in an fassara ta a ainihin harshen larabci dama tana nihin a ja abu kenan, a ja abu haka. To shine kusan kaga ma'ananta na istilahi ma abin da ya ba da kenan, shine italatu saut, a jawo sauti na harafi. An gane? To wannan kenan. A shi kamar yadda na sha fiɗi alƙur'anin nan kusan da wannan Ainihin hukunce-hukuncen haka aka saukar da shi, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, haka kuma mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dukkan waɗannan hukunce-hukunce ba ƙirƙire ba ne ba, ba wani ƙage ba ne ba. Abinda ake, yadda ake karanta ainihin Alƙur'ani lokacin sahabbai shine haka da irin wannan ainihin tsarin na waɗannan hukunce-hukunce. Ita wannan madda tana da kashi-kashi. Duk da dai lokacin ba lokaci ba ne na mai bayani kan hukunce-hukuncen tajwidi a ilmance, a aikace ne muka ce za mu to, amma ba zai hana mu ɗan ɗauko ɗan kaɗan ba. Malamai na wannan fannin sun kasa madda kashi uku. Akwai madda wadda take ta dole, ta wajibi.
Nan ja na dole.
Yauwa, dole ne ka ja. Akwai kuma madda wadda take ta ja'izi, ko ka ja ko ka ja, kana da zaɓi. Akwai kuma wadda take madda wadda take ta lazimi. Ita kuma lazim wajibiya ce, amma ta ta wajib ƙarfi. Ita babu wani sauƙi a cikinta. Yanda aka ce ka ja ta harka shidda, harkan nan shidda, ko harka ɗaya ba yadda ka rage ba. To shine muddul lazim. To ita maddul wajib akan same ta ne a lokacin da aka samu harafin madda gaba kuma aka samu alhamza, amma a cikin kalma ɗaya. Kamar misali as-sama'u, kaga sama'u ga ma ka ja madda, gaba kuma ka samu alhamza cikin kalma ɗaya, duka kalma ɗaya ce. To kaga wannan ita ce maddul wajib. To maddul ja'iz kuma ita kuma tana da kashe-kashe. Maddul ja'iz abinda in aka ɗauke ta a matsayin maddul ja'iz ta halacci, wadda an ya halatta kai ya halatta ka bari, to a ƙarƙashin ta akwai maddoji da dama. Misali akwai maddul ja'izul munfasil, wadda ita an samu harafin madda cikin ƙarshen kalma, sai farkon kalma ta gaba kuma sai a samu alhamza ta fara. To wannan ita ake cewa maddul ja'iz al-munfasil. Maddul ja'iz al-munfasil. A ƙarƙashin maddul ja'iz kuma akwai maddul arid lisukun, ita ma maddul ja'iz ce, ma'ana ta ɓangaren halascin kaja ko kakkaja, ita ma maddul ja'iz ce, tunda zaka iya janta kamar yadda zaka ja maddul ja'iz munfasil haraka biyu kamar maddul tabi'i. Akwai kuma ainihin ka ja ta ko harka huɗu ko harka biyar. Ita ma maddul arid lisukun maddul ja'iz ce, kana iya janta harka biyu ko harka huɗu ko harka shida ma. Ita ma anan ta zama maddul ja'iz. Misalai ne nake bada. Akwai maddul lazim, ita kuma wadda ita kuma maddul lazim ta kasu kashi kusan huɗu. Kahin ta kasu kashi huɗu sai da ta kasu kashi biyu, sai kuma ta dawo ta kasu kashi huɗu. Wasu ma malaman suna ƙara mata kashi, suna maida ta kamar kashi biyar. Akwai irin su maddul farq, ita ma ƙarƙashin maddul lazim take, amma dai ɗan ilimin ƙasa-ƙasa ana kasa ta kashi huɗu. Akwai maddul lazim da take zuwa a cikin kalmomi, akwai kuma maddul lazim da take zuwa a cikin abin harufa na harko na Alkur'ani, na harkon surori, kamar misali alif lam mim, da su irin su alif lam ra, kamar irin su qaf, kamar irin su sad, kamar irin su hamim. Duka waɗannan haruffan na harkon Alkur'ani to akwai maddul lazim a ciki. To shine ake ce malazimul harfi. Su kuma wanda suke zuwa lazim na kalma shine a cikin kalma suke, kamar ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan ɗin maddul lazim ce amma ta kalma. Kamar misali kuma kalmar ko kuma a cikin suratul haqqa kaga al-haqqa, kaga wannan kalma ce, ita ma maddul lazim ce. Mal haqqa, ita ma maddul lazim ce. Kamar misalin cikin suratul nazi'at zamu karanta ta, fa idza ja'at tammatul kubra, nan tammatul kubra shi ma maddul lazim ce. To
Akwai wani abu mai muhimmancin da kila ya kamata mu kare da shi, shine dangane da harafin da ka nuna muhimmancin kulawa da ɗaure shi na al'ab.
Eh, harafin lam.
Za ga kamar makaranta za ga lokaci suna saɓani a ina za a harshe zai juya yayin furta wannan harafin. Wani ya ce maka tsakiya ne, wani ya ce nan gefe ne. Kaga mutane suna dare Fama wurin yadda za su
To ainihin shi harafin lam ai bai daga cikin haruffan da ke da wahalar ma furtawa.
Dot.
Da harafin dot shine ke da wahalar furtawa. To shi kuma wannan yawanci sanin ilimin inda yake fita a ilmance bai sai ka je gaban maluma ka koya gaskiya harafin dot. So saboda haka shi harafin lam da harafin dot a ainihin a ilimi na tajwidi, mafi abin da ya fi rinjaye shine suna fita daga hafatul lisan ne, hafatul lisan. To ita kuma hafatul lisan ita ce ainihin gefen harshe daga nan gefe ko kuma nan gefe, ainihin inda ya kewayo ɗin haka shine hafatul lisan. To wannan ne. To harafin lam shi yana fitowa yayin da aka kewaye haka harshen duka. Harafin lam in kai ɗin lam zaka ji nan ɗinka duka ya taɓa haka. Akwai kuma malaman da suke ganin ba a nan yake fita ba, yana fita ne a tarafin lisan, wanda wannan saɓani ne tsakanin maluma. To sai harafin dot shi kuma hafatul lisan a gefe ɗaya, gefe ɗaya tare da turamin haƙora a gefe ɗaya, ko wannan gefen ko wannan gefen, duk ta inda ka iya hiddo shi. To amma gaskiya abu ne wanda sai ya kamata ka je ka zauna gaban maluma ka yi practice, kamar yadda na hidi a farkon darasan nan cewa Alkur'ani ba a koyan shi sai da talaqqi, ka zauna gaban malam ka karanta mai, ya saurare ka, ya gyara maka. So wannan ma abin da muke yi, muna yi ne ga waɗanda suna karatun suna ƙoƙarin gyaran. In suka ji wata ɓanna a cikin karatun sai su ce a wuri kaza ashe ba daidai nake yi ba, sai su nemi gyarawa. Wannan shine insha Allah.
To malam, Allah ya saka alheri.
Amin.
Masu kallon mu duka duka dai nan zamu jalin zamun shirin. Abinda muka samu damar kamo kenan, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Da fatan za ku ci gaba da bibiye da shirye-shiryenmu domin ci gaba da samun shirye-shirye masu ƙayatarwa da ilmantarwa. A madadin shi malam wanda shi ne ya mana wannan karatu kuma ya mana gyare-gyare, da kuma a ɗaliban da ke gida da kuma nan gaban malam, da kuma injiniyoyin da suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman shi babban injiniya a El Bashir Umar El Bashir da kuma 'yan tawagarsa daga Triple Play da sauran ma'aikatan ita wannan gidan talabijin na HK Online TV wanda suka haɗa ni da ku, ni Jamil Sani Muhammad nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.